Akwai mutane wanda suke cewa suna son amsar abu a wajen mahaifinsu ko kuma a wajen mijinsu ko kuma a wajen ubangidanku ko kuma a wajen wani na musamman, ko kuma kuna son karɓan wani muhimmin abu, ko kuma da abin da ya danganci jari zuwa gida zuwa wasu maƙudan kuɗaɗe zuwa wani wasu abubuwa, kuna son ku karɓa amma ba kwa son idan kun je tambaya a hana ku, ko kuma kuna tsoron cewar idan da abin dan kuna son ku je ku tambayi wani abu, idan kun tambaya za a ƙi ba ku, ko kuma kuna tsoron cewar kuna fargaban cewar idan kun je kun nemi abu kaza za a ba ku, ko kuma kana son ka nemi wani abu a wajen wani ɗan siyasa ko kuma ɗan takara ko kuma wani muhimmin mutum, ko kuma kana son ka karɓi wani abu ko karɓan kujera ko kuma wani abu, ko kuma duk dai abin da ya danganci kana son ka je ka karɓi abu a gurin mutum. To insha Allah rabbi wannan asirin karɓan wani abu ne a gurin mutum, ko meye ka nemi mutum bai isa ya ce a'a ba. Ka ce wane ina son abu kaza, ba zai bai isa ma ya ce a'a ba zan baka ba. Ai kafin ka rufe bakinka ya ɗauki abun ya baka, in ko ma meye kafin ka gama faɗe ma ya ce je ka an baka kawai ko meye. To insha Allah rabbi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna kowa fatan alkhairi kamar da muna fatan alkhairi daga ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban suke kira mu, suke tura mu saƙonni ta suke kira mu, suke saka mu ayyuka da dama. To insha Allah rabbi, kamar yadda kuka sani, kamar yadda muka saba ajiye muku manya-manyan asiri a cikin wannan ƙasar kuma gida na mai albarka, wato Ɗan Malam TV. To insha Allah rabbi, yau ma fa muna ɗauke da zazzafan asirin amsar wani abu a gurin mutum nan take a cikin sauƙi da izinin Ubangiji, nan take la shakka fiha mujarraban.